الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Alhamis, 8 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1444, daidai da 30 ga watan March, shekara ta 2023. Wannan ne kasan na 38 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun tafsirin ayoyin Suratu Sad. Har yanzu muna gabatar ma 'yan uwa takaitattun bayanai akan addu'a, domin a duk lokacin da ka miƙa ƙoƙon baranka wurin Allah kuma kai sa'a ya karɓa, to ka zama babban mutum, ka zama mutum mai daraja, kai na musamman ne. To duk yanda za a yi ka zama haka, ka yi ƙoƙari. Kuma Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin manyan manzanni da suke addu'o'i kuma ya ansa masu sata izin. To don menene ba za ka kwaikwayo da wasu daga cikin salihan bayi da annabi ya bayyana nagartansu ba, irin su Uwaisul Ƙarni, Uwais ibn Amir Alƙarni? Wata rana annabi ya ce na Umar, lokaci zai zo za a samu sojoji da suke kawo gudunmuwan yaƙi daga ƙasan Yaman. A cikinsu akwai wani mai suna Uwaisu, ga siffofin shi, ga ɗabi'un shi, ga ayyukan shi. Idan ka samai, ka ce maka addu'a, saboda Allah maɗaukin sarki yana karɓan addu'an shi da ya yi. A lokacin da annabi yake gaya ma Sayyidina Umar wannan maganar, Umar bai taba ganin Uwaisu ba, bai san garin su Uwaisu ba, ba ma labarin Uwaisu a wannan lokacin. Don kamar yadda malamai suka faɗa, tazaran abin da annabi ya faɗa dangane da abin da ya shafi Uwais kusan shekara 10 ne ko sha. To daga cikin sirrin da malamai suka ambata, in kana son kai ma Allah maɗaukin sarki ya sanya ka daga cikin mujabud da'awa, shine ka kiyaye waɗannan abubuwa. Na farko, ya zama duk abin da za ka ci ya zama halal ne. Kakka sake ka ci haram ko mai shubuha. Na biyu, ya zama bakinka gaskiya kawai kake faɗi. Kakka zama maƙaryaci mai yaudara da yawo da jita-jita. Duk wani abin da za ka furta a bakinka ko zai shiga bakinka ya zama mai tsarki ne. Sannan ka tsare gabanka daga kowace ɗabi'a ta fasikanci. To idan wannan ya kiyayu, To ka miƙe ƙafanka ka roƙi Allah duk abin da kake so, za ka gan shi yanzu yanzu ya faru. Akwai sahabin Annabi mai suna Sa'adu, yana daga cikin mujabu da'awa. Ya yi makotaka da wata mata wacce ba ta da kirki. Ran nan kawai sai ta sa hannu a ka ta kwantsama ihu cewa wai da ya zo zai gini ya shiga cikin filinta. Ya ce a auna, ni sahabin Annabi ne. Annabi ya ce duk mutumin da ya shiga filin wani daidai da ɗani ɗaya haka, to za a naɗo mai wannan abin da ya shiga mai zuwa ƙasan bakwai, a yi mai gargari, a yi mai abin wuya da shi ranar kiyama. Ya ce ina ni sabon Annabi da na san wannan karatun zan yi wancan gangancin? Ta ce ina. Aka auna aka tabbatar shi ke da gaskiya. Ta haƙiƙance cewa ya ci mata fili. Ya ce to zan maki addu'a kuwa. Ya ce ya Allah, ka tsawaita rayuwanta, ka makantar da ita, ka sa kabarinta a cikin gidanta. Kawai ta shefte ba su wace. Ta tsufa, ta makanci, ana ruwan sama ta fito za ta ban ɗaki ta zami ta faɗa rijiyar gidanta. Ba a gano ta mutu a cikin rijiya ba sai ta kumbura ta hum ta cika rijiyar. Bayan da za a fito da ita dole sai dai aka mai da ƙasa a ciki aka cike kabarin. Kaga yadda Allah madaukin sarki yake karɓan addu'an bayi kai tsaye. Kar ku manta da abin da ya faru da ɗaya daga cikin bayin Allah na ƙware cikin Banu Isra'ila mai suna Juraij. Ƙazafi aka yi mai, aka ce makaruwa ciki har ta zo da ɗan shege. Da aka zo da wannan ɗa a gaban sarki, miƙewa ya yi yana fila raka'a biyu, ya ce a kawo jaririn. Ya tsakari jaririn nan ya ce ya babu man abuk, ce kai jariri waye ubanka? Jariri ya buɗe baki ya ce ra'il ganam, ya ce makiyayin dabbobin da ke zuwa ya ɗaura dabbobin shi a jikin masallacinka shi makaruwa ciki ba kai ba. Ku kalli confidence, kawo jariri. Kai yanzu ka je gidanka ka tsakari jaririnka ka ce ya babu su man abuka, kuma kai ne abu kwano ba zai nuna ya ce kai ba ne. Wallahi inda ka da tsarki irin nasu, inda ka kyautata alaƙa da Allah irin nasu, sai Allah maɗaukin sarki ya maka wannan. Mun gano wannan da kyau jama'a. Shi sa kowa ya zama mutumin kirki, kowa ya zama mai mutunci, kowa ya gyara alaƙan shi da mahalicin shi, sai ga bukatunka suna tafiya hankalinka kwance ba tare da matsala ba. Mun fahimci wannan da kyau ku? A zamanin Sayyidina Umar, lokacin da ya tura ɗaya daga cikin sahabbai ya zama gwamna a ƙasan Misra, ya aika ma Sayyidina Umar da wata al'adan da mutanen Masar suke da. Duk shekara kogin Nil baya gudana, a samu ruwan da za a yi noman rani, a shayar da dabbobi, al'umma su yi hidindimunsu na yau da kullum da shi, har sai an wanke ɗanyen budurwa an jefa ta a cikin tekun. Sabon Annabi ya ga shi ba zai iya wannan taɓargaza da wannan ɗaukan alhaki Ya shuka ɗanyen aiki da hannun shi ba, sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga Sayyidina Umar, kaji kaji al'adan da mutanen garin nan suke kanta. Sayyidina Umar ya aiko mai da wasiƙa zuwa ga tekun Nilu bayan dubun gaisuwa: kai Nil, in kana ɓuɓɓuga ka gudana da ikonka ne, to ba mu buƙata, ka kafe yanzu. In kuwa Allah maɗaukin sarki ne ya ɓuɓɓugo da kai kuma yake gudanar da kai, to ka ci gaba da yadda Allah maɗaukin sarki ya tsara ka, amma mu jefa maka budurwa daga yau ba za a ƙara ba. Daga Sayyidina Umar, khalifan manzan Allah, ya aika ma sarki ya ce jefa wannan wasiƙan zuwa ga teku. Aka zo aka jefa ma kogin Nil. Tun daga zamanin Sayyidina Umar har yau kogin nan bai taɓa ragewa daidai da kofi ɗaya ba, kuma ba ƙara wancan muguwar al'adar ba. In ba don an gyara alaƙa da Allah ba, ina haka zai faru? Jama'ar Annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Shi sa duk sanda ka zama mutum na ƙwarai, to ka jira ka ga yadda Allah maɗaukin sarki zai mutunta ka. Ku karanta tarihin Hubaibu Al'ansari, lokacin da Ƙuraishawa suka kama shi za su kashe shi, kulle shi aka yi a ɗaki, sai su yi ni su kwana sun ma manta da shi, ko da gangar ko mugunta, ba su ba shi abin da zai ci ba. Matan gidan da aka ɗaure shi a ciki ta ce mamaki take, yana cikin ɗaki a kulle, amma sanda za zo su buɗe ƙofa tsan jefa mai ɗan talge ya lasa, kawai sai ta zo sai ta tarar da abinci iri-iri, kayan marmari iri-iri wanda ba a samu a wannan garin kuma a wannan lokacin. Wa ya kawo mashi? Ya gyara alaƙan shi da Allah. Sanda za a kashe shi, ya ce ya Allah, ya ce Allah ka isar da halin da muke ciki zuwa ga Annabi, a lokacin da babu waya, babu intanet, babu duk waɗannan kafafen yaɗa bayanai na zamani, amma Annabi yana ganin abin da ya faru, ya ba da labari keke da keke, Allah ya isar da saƙon. Kar ku manta da tarihin wani ɗan kasuwa, mutumin kirki mai amana, wanda yake kiyaye alkawari da gaskiya. Ya je harkan kasuwanci wani gari. Bayan da ya gama siyayyan abubuwan da yake buƙata tsaf, sai kuma ga wata haja an zo da ita mai arha tubus, kuma yana da bukatan ya siya ya je garinsu da ita, kuma bai da kokobo. Ya je ya samu wani attajiri nan take, ce ranta man kaza, ba su san juna ba. Ya ce wa zai tsaya maka? Ya ce Allah. Ka ba da jingina. Ya ce Allah ne jingina na. Ya irga kuɗi ya bashi. Lokacin da suka yi zai dawo mai da kuɗin ya yi, wannan ɗan kasuwa ya zo bakin teku domin ya hau jirgi ya taho da kuɗin mutumin nan, ya tadda jirgi ya tafi. Sai ya samu ici, ya kwakula cikin icen, ya rubuta wasiƙa, ya saka a cikin inda ya rara kyan, ya mai da maɓami ya ɓami wajen ɓam, ya jefa a cikin tekun, ya ce Allah, waɗannan kuɗin da sunanka na an so su, ka kai ma mai su inda yake. Ya jefa a cikin teku, ya kama hanya ya tafi gida, ya ci gaba da sha'anin shi.
Wannan mai kuɗin da ya ba da rance da sunan Allah ya zo bakin tashan jirgin ruwan garinsu domin ranar alkawari ya cika, za a zo a biya shi kuɗin shi. Ya zauna har yamma, duk jirgin da ya zo sai laluba, sai duba, sai ya ga ba mutumin nan da ya an san mai kuɗi. Cika ga 'yan adam sun yi amfani da sunan Allah, an yadda da su, kalli abin da ya yi. Allah ya kyauta. Zai juya ya tafi sai ya ga ici, sai ce barin ɗauki wannan in je gida, ko ba komi ma samu makamashi. Ya saba ice a kafaɗin shi ya gida da shi, ya sa gatari ya fasa, kawai sai kuɗi cakwas. Yana buɗewa sai ga wasiƙa, ya karanta tsaf, ya ce Allahu Akbar, ce kaga Allah. Bayan mako ɗaya ko biyu ko wata ɗaya, sai ga wannan ɗan kasuwa da tsaban kuɗi a hannu ya sallama ma wannan attajiri. Ya ce ka yi haƙuri, ban samu jirgin ruwa da zan taho in kawo ma kuɗinka ba, shi yasa yanzu ne na samu dama na zo in kawo maka. Sai ce ai saƙon da ka ba Allah ya kawo ya kawo mani. Ka gyara alaƙanka da mahalicinka, da irin haka zai faru kana gaya mai yi maka yanzu yanzu. Jama'a mu ji tsoron Allah a bisa hali da yanayin da muke samun kanmu a ciki. Kun ga rayuwar nan ta duniya to temporary ce. In ma ba za ka zama na ƙwarai don ka more mata ba, wallahi ka zama na ƙwarai domin abin da zai biyo baya. Kiyama na tafi, komin daren daɗewa za ka haɗu da mai abin. Kowa ya zama mutumin kirki, kowa ya zama mai mutunci, kowa ya gyara alaƙan shi da mahalicin shi, sannan ka zauna lafiya da al'ummanka. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? To malam ya ce adda'awat almustajabat, ga addu'o'i wanda suke karɓaɓɓu ne ga duk wanda ya yi ko aka yi mai. Kullum min amalin bishurut. Malam ya ce ka sani duk wasu ayyuka kaf to suna tafi da sharuɗansu ne. Wafta'id anil mawani', sauraka ya kai ɗan adam ka nisanci duk wani abin da shi zai zama dalilin ƙin karɓa maka aikinka ko addu'anka. Duk wani abin da ka san shi ne matsala da zai iya maka tarnaƙi aikinka ya wuce wurin Allah ko addu'anka ta samu shiga, to ka nisanci wannan abun. Wa'amal bil adab, kai ƙoƙarin yin aiki da waɗannan ladubba da waɗannan tsare-tsare da matakai da aka ambata. Wata harra auqatul ijaba, kai ƙoƙarin kirdado na lokutan da ake an san addu'o'i, ka tasa wannan wuri ka shigar da buƙatunka wajen mai duka. Wal amakinil fadila, sannan ka nufi irin waɗannan wurare masu falala, ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki buƙatunka domin ka dace da biyansu. Fahuwa mimman yastajibu Allahu da'a'ahu, domin ka zan daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki yake karɓan addu'ansu. Mun gano wannan? In dai ka zama daga cikinsu kamar yadda na faɗa ma, Allah kai na musamman ne a wurin Allah. Shi yasa cin hadisi annabi ya ce daga cikin bayin Allah akwai wanda muhimmi ne a wurin Allah, amma al'umman da yake rayuwa da su ba su ɗaukai bakin komi ba.
Farubba ash'athu aghbara madfu'un bil abwa. Za a gan shi kaca-kaca, da zai zo ganin sarki ma koran shi za a yi. Annabi ya ce saboda matsayin da yake da a wurin Allah, lau aqsama ala Allahi la abarrahu, da zai yi rantsuwa ya ce kaza zai faru, dan kar Allah ya bashi ya kafara, sai abin nan ya faru kuwa. Da zai ce za a yi ruwan kuɗi yanzu wallahi, dan kada ya kafara, sai Allah maɗaukin sarki ya yi ruwan kuɗin nan. Mun gano wannan da kyau ko? In a garin nan ne a yi maku ruwan naira, in a Amerika ne a yi maku ruwan dala, in a Nijar ne a yi maku ruwan sefa, in kana riyal ne a maka ruwan riyal. Kun gano wannan da kyau ku? Duk abin da ya faɗa don kar Allah ya kunyata shi, wallahi sai an yi wannan abin ya faru. Kawai ka zo mutumin kirki, kaga son zuciyanka, kaga ra'ayinka, kaga mu masu tunani ne masu kaza, wala ka jingine shi. Ka zama raƙumi da akalan Allah da ma'aiki, ka ga aiki da cikawa. Allah ka shirya da mu. وقد بينت السنة أنواعا وأصنافا ممن طبق هذه الشروط. حقيقة السنة ta yi bayani dalla-dalla dangane da wasu daga cikin al'ummomi da suka ɗabbaka waɗannan sharuɗa. Wastajaba Allahu du'a'ahum, ko Allah ya karɓa addu'o'insu. Mun gabatar muku da wasu ai. Mun gano wannan da kyau ku? Wallahi yanzu suka yi, yanzu Allah maɗaukin sarki ya karɓa. In ka zama na musamman a wurin Allah ko kafin ka roƙai sai ya maka. Wata rana wasu bayin Allah cikin sahabban annabi sun je gidan annabi, sun yi karatu, sun tattauna, dare ya yi sosai, ba fitila. Madina sahara ce da ke da miyagun macizai da dabbobi masu farauta. Suna fitowa daga wurin annabi, ɗaya daga cikinsu yana da fitila a hannun shi, sai ya riƙa haska musu. Suna zuwa mararraba inda wannan zai yi gida, wannan ma ya gida, kawai sai fitilan ta rabu biyu kawai. Yanda wannan yake gaban shi da haske, shi ma wancan ya koma gaban shi da haske, har suka isa gida. Akwai sanda wanda daga cikin sahabban annabi yake karanta suratul kahfi, dokin shi ya riƙa haniniya yana rimi. In ya dakata da karatun sai dokin ya natsu. In ya ci gaba, da safe ya gaya ma annabi ya ce kaji kaji kaji. Sai annabi ya ce da ka ci gaba da wannan karatun, mala'iku ne suke sakowa daga sama suna sauraron karatun alkur'anin ka, da ka ƙarasa za su sauko har garin Allah ya waye su zauna a cikin gidanka, mutane suna shigowa suna gaggaisawa da su. Kaji bayan Allah na musamman ku? Kaga waɗanda suka riƙe Allah ko? Ka zama mutumin kirki ka sha mamakin rayuwa. Ka zama mutumin kirki, ka gyara alaƙanka da mahalicinka. Na farko daga ciki mala ya ce da'awatul muslim li akhihi muslimi bi zahar gaibi. Addu'a daga cikin addu'o'i karɓaɓɓu da kayi da an karɓa shine musulmi ya zauna yana yi ma ɗan uwan shi musulmi addu'a a bayan idon shi, bai ma san kana yi ba. Ka miƙe 1/3 na ƙarshen dare kana ma ɗan uwanka musulmi addu'a wanda ba sai kuna da alaƙa ta jini ba. Allah maɗaukin sarki ya rufa mai asiri, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mai mutunci, ya ƙara mai karɓuwa da kwarjini, ya tsare mai rayuwan shi da dukiyan shi, ya mai arzikin cikawa da imani, Allah ya mai hisabi sassauƙa, ya haskaka kabarin shi, Allah ya tsallakar da shi siraɗi, ya shigar da shi aljanna. Kana ma ɗan uwanka wannan addu'a, to ita wannan addu'an karɓaɓɓa ce kai tsaye.
Ba wani abin da zai mata tarnaki. Sannan duk abin da ka faɗa na yi mai addu'an can ta fatan alkhairi, Allah maɗaukin sarki zai turo wani mala'ika a su kwane yana cewa walaka bi mithlihi, kai ma kana da irin wannan abin. In an ba shi aljanna, kai ma an baka. Da za ka ƙare yi mai addu'an sai ka kutsa bukatunka a ciki, to Allah zai karɓi wancan tashin da kuma nakan na yau da ka kutso a ciki. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? To ku kiyaye ma 'yan uwanku addu'a. Malamanku ne, abokanku ne, iyakan iyayenku ne, 'ya'yanku ne, sarkanku ne, kowa da kowa yi ma naku, to lallai ya zama kuna yin addu'ar. Amma abin da kai ci yanzu, sai ga musulmi shi karan kanshi ma bai iya ma kanshi addu'a, ballanta na yi ma wani shi. Allah ya sauwaka. Na biyu, da'awatul mazlum, addu'an wanda aka zalunta. Duk wanda ka cuta, ka zalunce shi, ya ce Allah ya isa, nan take wannan addu'an ta tafi. Da wani zai zalunce ka, ka kai ƙaran shi wurin Allah, sai ka hada da bukatunka da kake da su a lokacin, to tare za a ɗauke su. A hadisi annabi ya ce wanda aka zalunta in yi ƙara wurin Allah, Allah maɗaukin sarki yana cewa la'ansurannahu walau ba'da hinin, Allah sai na taimake shi ko ba yanzu ba. Mala'ika musamman Allah maɗaukin sarki ya aje a kan girgije wanda yake ɗaukan wannan addu'ar wanda aka zalunta ya wuce da ita wurin Allah kai tsaye. Shi za ka ji mutum ya ce maka Allah ya isa, saboda ba ka da tarbiyya, ka ce wai an yi tafi gaba dubu, wai rijiya ce gaba dubu, wanda ka yi menene, maganganu dai gasu nan. Ce Allah ya sai ce inda bai isa ba ya yi uwarka da ubanka, ga cuta ga zagi, ka ganin kai isa shi ne ko? Sai ya baka mamaki wallahi. Duk wanda ka zalunta ka ga ya fushi ko, lallaɓe shi, lallashe shi, ya yafe maka, domin kada ya koma gefe ya ƙaranka wurin Allah, baka san hukuncin da Allah zai maka ba. Mun gano wannan? Kar ka yadda ka shiga rikici da kowane ne. Duk wanda ya yunƙuro ko, ka yi ƙoƙari ka zauna lafiya da shi. Allah ya taimake mu. Na uku, da'awatul walid liwaladihi, addu'an uba ko uwa ga ɗansu ko ga 'ya'yansu. Idan mahaifinka ya ce Allah ya maka albarka, an gama. In ya ce Allah ya tsine ma, tar Allah wadai da kai, an gama. Ni kai maka za ko za ka gani, an gama. Daga lokacin da kake yin abin da iyayenka ba su so, zuciyarsa yana yin zafi, ka shiga uku. Sun bayyana maka damuwansu a gaban ka ko ba su bayyana maka ba, ka kaɗe, ka shiga tarko, ka shiga tasku, rayuwanka sai ta baƙi. Kullum iyayenka suna complain ka zama mutumin kirki, kaƙi. Ɗabi'un da ka ɗauko na banza na asha, ka ƙi barinsu. Kana yin abubuwa waɗanda shari'a ba ta yarda da su ba, ka shiga tetayinka. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Iyaye ko ba abun wasa ba ne. Duk wanda bai san me yake yi ba, shi yake afka ma iyaye. Kaga wani yana ja'in ja da uwar shi, yana ja'in ja da uban shi, yana fushi, yana zazzare ido inda ka san zai make iyayen shi. Ɗan asara, ba za ka taɓa albarka a rayuwa ba.
Arziki sai dai ka gani a makota. Duk abin da kake gani kake ji a yanzu ko sai ya fi ƙarfin rayuwanka. Ka ci gaba da wannan abin da kake, kakka bari, za ka gani ai. Mun gano wannan da kyau ko? Allah ya sauwaka. Na biyar, da'awatul musafir, addu'an matafiyi. A lokacin da kake tsakan tafiya, duk abin da ka roƙa Allah ya karɓa. Amma sai ga mutane suna halin tafiya, amma banda hira, musu da gardan dami da bacci, ba abin da suke yi, wasu gajiyayyu ne. A lokacin da Allah maɗaukin sarki ya buɗe taska yana raba alheri, a lokacin su kuma suke bacci, lokacin suke hira, lokacin suke tsegumi. Kaga rayuwa ta yi muni. Isa lokacin da ke halin tafiya, ko da ko tafiyan nan daga nan zuwa Giwa ne, ko daga nan zuwa Soba, ko daga nan zuwa Kaduna, ko daga nan zuwa Funtuwa, ko ka kama hanya za ka je ko da daidai nan da kwanan ɗan gora ne ko Makarfi, to kar ka sake ba kai addu'o'i na abin da ya shafi kanka, dukiyanka, iyayenka, iyalanka da abokan hulɗanka ba. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Domin alheran da ke cikin nan wajen yawa ke gare su. Na shida, da'awatu sa'im, addu'an mai azumi. A lokacin da kake buɗe baki, da sanda kake sahur, da sanda kake tsakan azumi, duk addu'an da kai Allah maɗaukin sarki ya karɓe ta. Amma kalli yanzu da yawa daga cikin matasanmu, lokacin da ake karɓan addu'a, su kuma lokacin bacci da hira da kallon fim suke yi. Wannan kuna ɓata ma kanku lokaci, kuma kuna lalata rayuwanku ne. Kowa ya tsaya ya kalli waɗannan lokuta, ya je ya tare, akwai alherai da yawa a ciki. Allah ka shirya da mu. Na bakwai, da'awatu sa'im hatta yaftir, addu'a da mai azumi zai riƙa yi har zuwa ya buɗe baki. Ka kenan daga sanda ka gama sahur har zuwa sanda za ka yi buɗe baki, duk addu'an da kake daga nan kana yi, kana yi, kana yi, kana har buɗe bakinka, Allah ya karɓe ta. Mun gano wannan? To musamman idan dare ya yi, sanda Allah maɗaukin sarki yake sakowa 1/3 na ƙarshen daren nan, za ka yi mamakin addu'o'in da Allah yake karɓa a lokacin, a wannan wata da muke ciki na Ramadana. Shi yasa magabata na ƙwarai, idan Ramadana ya zo ƙarshe, kuka suke yi, damuwa suke shiga, suna shiga cikin abubuwa iri-iri saboda alheri zai ƙare. Mu kuma yanzu murna muke saura kwana kaza ya ƙare. Ko ba murna ake yi ba? Na takwas, al'imamul adil. Idan shugaba ya zama na ƙwarai, ya zama adili, to duk addu'an da ya Allah ya karɓa. In dai shugaba mutumin kirki ne, yana adalci ma al'umman shi, duk abin da ya roƙan ma kanshi da talakawan shi, Allah ya karɓa. Idan shugaba zai zage ka ko sai ka lalace. Zagi kawai bai kai ga tsinuwa ba. Idan shugaba zai ji damuwa da ɓacin rai a zuciyan shi dangane da halayya da ɗabi'un da kake yi, wallahi sai ka lalace, sai ka shiga bala'i da musiba da ƙunci. Shi sa da wannan ne muke kira zuwa ga shugabanninmu, ku dage, muna ƙaunanku, ku zo mutanen kirki masu amana da gaskiya, masu adalci da daidaito, ku zama mutanen da Allah maɗaukin sarki zai alfahari da ku wajen gina mai addinin shi.
Ku ɗaukaka al'umman musulmi akan kowace al'umma, wannan shine adalci. Daidaita musulmi da wanda ba musulmi ba, wannan shine zalunci. Mun gano wannan da kyau ko? Domin Kur'ani yana cewa da musulmi da wanda ba musulmi ba zai ɗaya ne, da mai sani da mara sani zai ɗaya ne. Wasu jahilai suna ɗaukan wai ka daidaita kafiri da musulmi, wai wannan sai ce wai shine adalci. Kai ne baƙin azzalimi. Da mai yaban Allah da mai zagin Allah ɗaya ne. Ai in ka ba musulmi dala 1, adalci shine ka ba kafiri dala 1, wannan zalunci ne. Idan ka ba musulmi naira miliyan 1, to ka sa ma kafiri harajin miliyan 1, ba abin da za a bashi. Mun gano wannan da kyau ko? Kene yanzu ka gina masallaci sai ka gina coci kenan, saboda kai mahaukaci ne. Kenan ka ba musulmi mukami sai ka ba kafiri mukami. A ina aka ce kafiri ya zama saman musulmi? A ina aka faɗi wannan karatun? Al-islamu ya alu wala yi ula alaihi. Ba a ba kafiri kowace irin dama, kowace iri. Ko aiki aka zo nema, kafiri da musulmi sun zo, musulmin za a ba. Sai inda aka nemi musulmin da zai yi ne babu, to sai a ba kafirin na wucin gadi. Ana samun musulmi sai a mai da shi gona ya riƙa kawo haraji, shi musulmin ya haye gurbin shi. Shine tsantsan adalci. Kafiri laifi mafi girma da ya yi shine na raina Allah, na zagin Allah, na ƙaryata manzan Allah, na bijire ma Alƙur'ani. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Kafiri bai da amana a ko'ina yake da nassin Alƙur'ani. Ba a taɓa kafiri mai gaskiya ko kafiri mai amana ko kafiri mai alkawari ba. In ka ga ya ɗauko wannan ɗabi'a, to kwanciyan ɗaukar rai ne, dama yake nema. Da kan da soto bara'a za ka ji abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗi game da su. Shi sa adalcinka gina addininka, adalcinka gina al'ummanka. Duk wani abin da za ka ɗauko ka ce wai gashi kana kokuwan kare haƙƙin arna, to ka tambayi imaninka. Ba inda aka ce ka zalunce su, kuma ba inda aka ce ka ɗaukaka su. In kuma akwai malamin da ya ce akwai inda aka ce a ɗaukaka su ko, to ai a fili muke, zo ya gaya mana wurin. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Ya kamata ku san wannan, domin ana cewa adalci, 'yan boko sai zo sai ce wai haɗa musulmi da kafiri, wai shine adalci. Ka haɗa salihi da fasiki, wai shine adalci. Ka haɗa mutumin kirki da azzalimi, wai shine adalci. Matan aure da karuwa, wai shine adalci. Wannan iskanci sunan shi ai, wannan rashin kan gado sunan shi ai. Kun bayyana adireshin jahilcinku ga addinin Allah ƙarara. Kuna fahimtar wannan? Shi yasa idan aka zo ga musulmi mutumin kirki, ga gurɓataccen musulmi, to musulmi mutumin kirki yake ɗauka, sai a rushe wancan gurɓataccen ya je ya gyara. Idan ga gurɓataccen musulmi, ga kafiri wanda yake da nagarta, gurɓataccen musulmi yake ɗauka, saboda wancan musulmin zai ci alfarman Islam, wannan kuma rushe musulunci zai. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan? Za mu zo muku da bayanai a cikin ƙissoshin annabawa da za mu tasa gaba bayan wannan, sai kun ji inda kafiri bai da komi, shi haraji ake samun shi, ya riƙa biyan haraji duk wata. An gano wannan? Allah ka shirya da mu. Na tara, da'awatul walad salih, ɗa na ƙware in yana ma iyayen shi addu'a, ita ma wannan Allah maɗaukin sarki na karɓanta nan da nan. Inda ke ɗa na ƙware ne, kana ma iyayenka addu'a, kana yi Allah ya karɓa.
Don ka shigar da bukatunka ciki kawai sai ta cincida su duka sai su tafi. Idan ya zama a matsayinka na ɗa ka daina ma iyayenka addu'a suna raye ko bayan rasuwansu, to Allah maɗaukin sarki na bushe arzikinka gaba ɗaya. Ko ka gaji arzikin da ta fita kowane mai arziki kuɗi a sararin subhana ɗin nan ko, wallahi sai sun ƙare. Ba ka kula da farin cikin iyayenka suna raye da bayan mutuwansu, ba ka kimanta aminansu da abokan hudunsu, ba ka taimaka masu don samu sauƙi da sassaucin rayuwa, baka ga su nan ba iyaka, kuma ka ce Allah maɗaukin sarki ya baka, wala ƙarya kake yi. Shi yasa da yawa daga cikin matsatsi da al'umma suke ciki a yau, su daina zargin shugabanni, kowa ya koma ya binciki gida, halin shi dangane da zamantakewa da iyayen shi. Mun gano wannan da kyau ku? Da yawa daga cikin 'ya'ya sun raina iyayensu, ba su jin maganarsu. To ba dole taliya ta yi tsada ba, ba dole kwanon shinkafa ya kuɗi ba, ba dole samun kuɗi ya kunci ba. Kun bijire ma Allah, kun saba ma iyayenku, ba ku sauraron su, ba ku taimakon su, duk abin da zai inganta rayuwarsu ba ruwanku da shi. Kawai kuna zaune ha ga ga, wai shi ne 'yan siyasa su buɗe muku hanyar arziki ku da murmusa. Kowa ya je gyara kanshi. Wani ba gaba da baya tsuke ma kanshi bala'i. Iyayen shi ba sa jin daɗin shi, iyalan shi ba sa jin daɗin shi, maƙota suna complain game da ɗabi'un shi, sannan duk wanda ya huɗa da shi bai jin daɗi, kuma ya ce wai yana neman wai sauƙi da sassauci na rayuwa a ina kuma yaushe? Ba ku gyara kanku ba. Ana magana sai ce zamani kaza, ai kaza muke yi. A wancan zamanin waɗanda kake cin alfarmansu suna mutunta addini ne da iyayensu, masu gaskiya ne da amana, sai yana so ya shafe ka. Yanzu ko mafi yawanci irinka ne suke rayuwa, sai Allah maɗaukin sarki ya riƙe hannun shi. An gaya maka ko wani mutum da yake yin arziki ne? Allah kaɗai yake yin arziki. Ba wani ɗan siyasa shugaba ne shi, ko wani basarake, ko wani malami, ko wani shugaban al'umma, ko waye shi da yake yin arziki, Allah ne yake, a hannun Allah yake. Shi kuma ya sa ƙa'idoji. Kana saba wannan ƙa'idan to ko jiki magayi. Na 10, da'awatul mustaiqiz minan nawmi iza da'a bil ma'thuri. Duk mutumin da yake bacci cikin dare sai ya tashi, sai karanta wannan addu'ar da aka samo ta daga annabi, to kai tsaye an karɓa. Duk buƙatan da ta biyo bayanta kuma ita ma an karɓa. Ba ka tayi tsakar dare ka jawo kwamfutan ka ka kunna fim ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ka sa akwai wawayen da wannan su ne ɗabi'ansu. Yana da kwantattun buƙatu, iyayen shi na da su, shi kuma fim yake kallo a lokacin ido ya yi shuru. Shi ɗabi'an da yake kenan. In kana neman ɗan asara to wannan ne. Malici an Ubadatu bin Samit radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala man ta'arra min al-layl faqal la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم اغفر لي. Kaga in ka karanta wannan ka ce Allah ka gafarta man, au da'a, ko kuma kai duk wata addu'a ta sawwaka, istujiba lahu, an karɓa maka. Fa in azama, in ko ya sa himma, fatawadda'a, bayan yayi wannan kuma sai miƙe ya alwala, summa salla, sai nafila ko da wutiri ne raka ɗaya.
Ubilat salatu, sallan an karɓa, duk addu'an da kai kuma ta shiga kaf. To don girman Allah muna da wannan, kalli alherin da Allah ya zo mana da shi. Ka tashi da daddare kai ta mutsu mutsu, kai ta karanta wasiƙan jaki, ba za ka yi abin da ya kamata ba. Wani ya tashi da daddare sata zai ci, wani ya tashi da daddare laifi zai shuka. Ga taskan Allah a wage, kawai an ce ka shiga ka ɗiba kaƙi. Jama'a, matsalolin da muke ciki fa mu muka shigar da kanmu, kuma mu ne muka ƙi fita da kanmu kuma da gangar. An faɗi wannan zai ce ta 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 ga malaman gwamnati nan. Ka kai bata ma kanka lokaci, akwai inda za a je boda, abubuwan da kake faɗi za a maka hisabi a kansu. Za ka biya waɗanda kake zargi da ayyukanka na alkhairai, ko ka karanta ko ka yawaita, wannan kuma kai ta juwo. Amma gaskiya sai mun gaya maka, alheri sai mun gabatar maka, sharri sai mun tsoratar da kai shi. Fatanmu shine ka samu tsira duniya da lahira. Kowa ya gyara zaman shi. Na 11, da'awatul muttar, addu'an wanda ya shiga damuwa. Jama'a, duk 'yan Najeriya kowa ya yana cikin damuwa. Na'am, ko ba za mu iya addu'a ba? Mu ne muka fi cancantan Allah ya karɓi addu'a mu. Kowa na cikin damuwa, kana ciki, babanka na ciki, mamanka na ciki, ɗanka na ciki, ƴarka na ciki, wanka, kowa ba wanda bai cikin damuwan halin da ake ciki na taɓarɓarewan tsaro, lalacewan hanyoyi, matsalolin kasuwanci, talauci na rashin abin hannu, ababe ga su nan sun zama mutane musiba. Al'umma kuka suke wi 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 wi, ba mai lallashi, kuma mun kasa addu'a. A'a, kai, wasu irin mutane ne muke ciki. Akwai sanda muka je aikin haji da Malam Albani, idona yanzu yana hakaito man abin da ya faru. Malam ya ce to ai addu'o'i, ya faɗa addu'o'i da yadda za a yi, sai ya ce a cikin addu'o'in kar mu manta da yi ma mu addu'a. Wallahi nan take wani mutumin garin Kaduna ya zambarwa, ina kallon shi yanzu da idona, ya ce ba za a yi ma Najeriya addu'a ba, malaman gwamnati. Malam ya ce musiban ta kai haka, kana cikin bala'i, an ce ka roƙi Allah ya fidda kai da al'umman da kake cikinsu, iyayenka ne fa da iyalanka, ‘yan uwanka ne da aminan arzikinka ke ƙasan, kai addu'a Allah ya kawo sauƙi, ka ce kai ba za ka yi addu'a ba. Ya ce ba ɗan iskan da yake ɗan Najeriya kenan. A'a, duk da shirkan da Annabi Ibrahim ya faɗi ana yi a garin Makka, ya kai zuri'an shi ne, ya ce Allah ya tsare su daga bautan gunkin da ake yi, wanda suke bautan gunki kuma ba ruwansu, ba ruwan shi, amma sai da ya magarin addu'a. Ya ce wajnibni wa baniya an na'budal asnam. So gunki suke bauta a lokacin, amma Annabi Ibrahim sai da ya magarin addu'a, ya ce Allah ya kawo ma 'yan garin arziki, warzuk ahalahu min thamarat. Ya ce waje al'af'idatan minan nas tahwi ilaihim. Kuma kai ka sayi magarin ku addu'a, wacin da wai shugabanni suna mugunta, ai ɗabi'anka ne sa suke maka mugunta, ai kai ma mugu ne ɗan uwansa ai. Kawai mu gyara, Allah ka shirya da mu. Wa qala Allah ta'ala amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifa su. Shin wanda yake karɓan addu'an wanda ya buƙatu, yake yaye damuwa da kunci, akwai wani abun bauta ne irin shi? Dukkan mutarrun, mun shiga halin damuwa da kunci. Yanzu ana cewa a masallacin nan duk yawan nan namu mu shiga layi, kowa zai ansa dubu dubu. Akwai wanda ba zai shiga ba? Na'am? Eh, kalli na kusa da kai inda ba zai karɓa ba. Kaga dai cin da ni ne liman, ni ne a gaba. Eh, yawwa, dan ya sake dubu na Wannan dubin hidiman da za ta yi ma mutum a yinin nan, Allah yawa da ita. Ko ba ka bani? Wanda zai bi layin 1000, kai ka san yana cikin buƙata, kuma ƙiri-ƙiri kuma ya yin addu'a. Ba mamakin kai addu'an sai Allah ya baka 100. Dubun so nawa? Me ka manta? Wani nan ka ba shi naira 100,000 ko ba zai iya bacci ba. Bala'in da zai fuskanta shine ya zai ɓoye ta don kada kowa ya gani. Sannan zai shiga tunani da lissafin to kuma me da me zai siya da ita, har sai ya tuno abin da zai ninka wannan bukatan so 10 ma. Kun gano wannan da kyau ku? Wani malami yake ba da labarin wani mai gadi. Alhaji da matan shi kullum sai su hango mai gadi ga can a ɗakin shi, banda sheƙa bacci ba abin da yake yi. Su kuma abin duniya ya ishe su, suna cikin tsoro da firgici, ba sa iya baccin. Ana yin bacci kan zai su tashi. In gafiya ta kan kwano ragaga zai miƙe. Hajiya ta ce, yallaɓai, gaskiyan al'amari kaga mutumin da muke gadin shi, ko a sallame shi ne a kawo wani. Alhaji shi a rabu da shi, ba za a sallame shi, sai zan hana shi wannan bacci. To kamar ya za ka hana shi? Ce barki gani. Daga saman bene sai kwala mai kira. Yana zuwa sai ɗauki naira 200,000 sai ya bashi. Bayan da ya tafi sai ta ce, a'a, ga bacci ga kyautan kuɗi. Ce ke ke za ki gani. Ta kasa gane me yasa su ba sa iya bacci. Me yasa? Sa da kuɗi ne. To shi ma yanzu a daidai level ɗin shi kun ga ya zama mai kuɗi. Yanzu shi da bacci kuma ce ke ke sa ido ki gani. Ya shiga ɗan ɗakin shi, ya fito ya shiga bayi, ya je kan gida lalle ka, yana neman inda zai ɓoye ko akwai wanda ya ga sanda aka ba shi kuɗin nan. Ya shiga zillimi, ya shiga damuwa ta yaya kuɗin nan za su kasance. To bayan kwana 2 zai nemi ya je gida, ko dai ya sa kuɗin a cikin jali yana juyawa, to kuma kullum tunanin shi ya za su haɓaka. In kuma ya ci ya cinye, kullum tunanin shi ya za a iya samu. Kaga wannan ya kamu kenan. Da jama'a muna cikin wannan damuwan, dan adam kawai zai kwance shi ba ruwan shi, shi bai da matsala saboda bai san me yake yi ba. Yanzu ya kamata mu riƙa addu'a mu 'yan Najeriya, amma saboda musiban mu da bala'in mu muna cikin damuwa, ko mu ba za mu iya addu'a ba. Laifi kan laifi. Na 12, da'awatu man bata Tehran ala zikirillah. Mutumin da ya zo kwanciya bacci ya alwala kuma ya addu'an kwanciya bacci, to duk addu'an da ya Allah ya karɓa. Ka ji wannan, kana yin alwala za kwanta bacci, kana yin addu'an kwanciya bacci, to duk abin da ka roƙa Allah ya karɓa. An Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما من مسلم يبيت على ذكر الله طاهرا. Annabi ya ce babu mutumin da zai kwanta bacci cikin tsarki kuma ya ambaci Allah, fa yata'arra min al-layli, sai ya miƙe cikin dare, fa yas'alullaha khairan min ad-dunya wal akhirah, ya roƙi Allah maɗaukin sarki alherin duniya da lahira, illa a'tahu Allahu iyyahu, face sai Allah ya bashi. In dai ka kwanta da tsarki, kai addu'an kwanciya bacci, ka tashi da daddare kai addu'a, abin nan da ka roƙa sai Allah ya baka duka. Kun gano wannan da kyau? Na 13, da'awatu man da'a bi da'awati dhinnun. Duk wanda ya addu'an Annabi Yunus. Ai mun karanta ta ko? Mun karanta ta. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Duk wanda ya wannan addu'a, Ya saƙa da cikin buƙatun addu'o'in shi, to duk abin da ka roƙa Allah madaukin sarki ya karɓa. Kun ga waɗannan abubuwan da muke ambata, jama'a, zabarar da ku muke ku roƙi Allah. Domin lokacin da kake roƙon Allah, Allah yana ƙara son ka, yana ƙara jan ka jiki, yana ƙara biyan maka buƙatunka don ka ci gaba da addu'a. Ma wallahi lokacin da ka juya ma Allah madaukin sarki baya ko, lokacin ne ce fananka yake ƙarewa, kuma ka rasa yadda za ka samu ka yi shi. Matsaloli su dame ka, ga ɓacin rai, ga talauci, ga wanda ba ka so na ƙara samun ɗaukaka. Allah sai mun gyara. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.